قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah maɗaukaki yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da kafirai suka haɗa kai da nufin za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmai gaba ɗaya. A lokacin da kafirai suka zo garin Madina, hankalin mutane ya tashi ƙwarai. Don haka Allah maɗaukaki yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kul, ka ce musu, man dalladhi ya'simukum min Allah, wane ne wanda zai iya tsare ku game da Allah? In arada bikum su'an, idan Allah ya yi nufin wata cuta gare ku, au arada bikum rahma, ko Allah ya yi nufin wata rahama gare ku. Wane ne wanda zai iya ba ku tsaro idan Allah ya yi nufin wata cuta gare ku ko kuma ya yi nufin wata rahama gare ku? Shine Allah ya ce, wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Ba za su sama makawunansu wani mai jibinta ba in ba Allah ba, hakanan kuma ba su iya sama wa kawunansu wani mai taimako. Idan aka ce mai jibinta, idan Allah ya turo wata musiba babu mai iya kawar da ita, shine Allah yake nufi da waliyan. Babu wanda zai iya kawar da musibar da Allah ya turo ta. Idan aka ce wala nasira fa, ba ma kawar ba, babu mai iya rage musibar da Allah Maɗaukaki ya turo ta, ba mai iya kawar da ita kuma babu mai iya ragewa sai Allah shi kaɗai. Wannan ayar tana daga cikin ayoyi waɗanda suke tabbatar da abubuwa guda biyu. Na farko, babu wanda ya fi ƙarfin bala'i ya same shi. Babu mutumin da ya fi ƙarfin a ce bala'i zai sauko gare shi. Da dai akwai mutanen da za su iya samun tsira game da bala'i, ibtila'i, wallahi ba zai wuce Annabi da sahabbansa ba. To tun da kuwa kaga Allah ya faɗi wannan maganar ga Annabi da kuma sahabbai, wallahi babu wani ɗan adam wanda zai ce bala'i ba zai same shi ba a rayuwarsa, babu shi. Na biyu, wannan aya tana nuna mana ibtila'in Allah ba shi da iyaka. Ba ka iya harsashen bala'in da Allah zai saukar maka a rayuwarka. Domin in ka dubi yadda ayan Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana a cikinta, in arada bikum su'an, idan Allah ya nufin wata cuta, wata cutar nan Allah bai nuna iyakarta ba. Saboda haka kowane irin jarabawa Allah yana iya saukar da shi ga ɗan adam, kowane iri. Me yake karantar da mu? Mu zauna da shiri. Duk inda musulmi yake ya zauna da shiri, ko dai Allah ya masa jarabawa da wata cuta, ko Allah ya masa jarabawa da rahama. Kar ka yi tsammanin akwai wata garkuwa da za ka iya riƙewa, babu. Babu garkuwar da za ka riƙe ta hana wannan musiba zuwa, sai dai tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala da zikirin Allah Maɗaukaki, su ne kaɗai. Shi yasa ya ce min dunillah. Ashe duk wanda ya riƙe Allah yana iya samun sauƙi ta wajen jarabawar Allah. Amma ka ce akwai wani abin da za ka riƙe wanda zai hana musiba ta same ka, wannan babu shi. To akwai ayar da ta fassara wannan, ita ce aya ta 35 ta Suratul Anbiya. Wannan ayar Allah ya fito da bayanin a fili, wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna.
Allah ya ce za mu jaraba ku da alkhairi, za mu jaraba ku da sharri. Kaga ya riga ya faɗa a cikin Alƙur'ani, sharrin nan kowane iri yana iya samun ka, Allah ka mana sauƙi. Haka nan kuma alkhairi, Allah yana jarabta wasu da alkhairi, wasu kuma Allah ya musu jarabawa da sharri. Wanda aka masa jarabawa da sharri ana jiran ganin haƙurinsa, wanda aka masa jarabawa da alkhairi ana jiran ganin godiyarsa. Allah ya ce wa ilaina turja'un. Me ake nema wajen ɗan adam? Abinda ake nema ga ɗan adam idan bala'i ya same ka, abinda ake nema a wurinka guda ɗaya ne, ka yarda wannan bala'in babu mai iya kawo maka shi in ba Allah ba. Da shi yasa Allah madaukake ce wala yajiduna lahum min dunillah waliyan wala nasira. Banda Allah babu mai iya kawar da wannan musiba gare ka, banda Allah babu mai iya kawo musiba gare ka. Ka yarda da wannan, yarda da shi bi annahu kullu ma yusibuhu shay'un maktubun. Abinda ake so da kai ka yarda, duk abin da ya same ka a duniyan nan dama can Allah ya rubuta, ya rubuta zai same ka. Don haka komai kaga yana aukuwa a duniyan nan yana ƙarƙashin mashi'atullahi wa ƙuduratihi, nufin Allah da kuma ƙuduran Allah. Duk abin da kaga ya auku a duniya, kar ka yadda da cewar akwai wani boka da zai iya baka kariya, akwai wani aljani wanda zai iya baka tsaro. Don mutumin da ya sake wannan abu ya shiga zuciyarsa ya taɓe. Allah ka tsare mu. Akwai littafin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta da ake kira Kitabu Tibbin Nabawi. Wannan littafin ya rubuta shi ne musamman saboda bayani akan abin da ya shafi jinya ta riko da sunnar Manzon Allah. Da dama cututtuka iri-iri ne. Akwai cuta ta zuciya. Cutar zuciya ita ma ba ka samu maganinta sai ka koma wajen manzon Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara al'amura na duniya akan mashi'arsa da ƙudurarsa. Ibn al-Qayyim ya ce fa minhul bala'u, saboda ka duk inda kaga bala'i ya zo daga wajen Allah ne. Wa minhul i'ana, duk inda kaga an samu wani taimako daga wajen Allah ne. Wa minhu ma yatlubu najata minhu, abinda ma za ka iya riko da shi ka samu tsira daga fitina daga wajen Allah yake. Saboda haka akwai garkuwa, babu shakka akwai rigakafi, akwai rigakafi wanda manzon Allah ya karantar da mu. Kamar misali mutumin da yake zikiri, ka yi zikiri da safe, ka yi zikiri da yamma, ka yi zikiri in ka zo kwanciya, to za ka samu wata kariya ta musamman. To Ibn al-Qayyim Jauziya ya ce ma ya tulubun najata minhu, abinda ma za ka iya samun kariyan ta dalilinsa, nan ma ba za ka samu ba sai ka koma wajen manzon Allah. Wa ilaihi al-iltija'u fi najati, idan bala'i ya sauko babu inda za ka nemi mafaka sai wajen Allah. Fa huwa alladhi yulja'u ilaihi fi an yunjiya mimma minhu. Idan musiba ta zo daga wajen wa? Daga wajen Allah ne. To idan za ka gudu gurin wa za ka? Gurin Allah ne. Kar ka yi tsammanin akwai wani da zai tsare ka in ba Allah ba. Wa yusta'adhu bihi mimma minhu. Idan ma ana neman wani zikiri wanda za a riƙa neman tsaron Allah daga musibar Allah, to sai an koma wajen Allah. Don haka fa huwa rabbu kulli shay'in wa la yakunu shay'un illa bi mashi'atihi. Allah shi ya tsara komi kuma ba abin da zai tabbata face akan manufar Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ba da misali da aya ta 17 ta suratul An'am, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. Kaji yanda Allah ya ce, wa in yamsaska Allahu bi durrin, Idan Allah ya same ka da wata cuta, ashe kaga cutar ma Allah shi ya samar da wannan cutar gare ka. In yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu, babu mai yaye wannan cuta illa huwa, sai Allah. Wa in yamsaska bi khairin, in Allah ya shafe ka da wani alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, to Allah mai iko ne akan komai. Wato Allah yana iya jaraba ka da alkhairi, Allah yana iya jaraba ka da sharri. Shi yasa ya ce shi Allah mai iko ne akan komi. Idan Allah zai jarabci Annabi Muhammad, ya yi jarabawa ga manyan bayinsa waliyan Allah, su ne sahabban manzon Allah, to don Allah wa ya tsira? Babu wanda ya tsira. Don haka kaddara ce ta Allah, kuma akan haka ya tsara duniya. Wanda ya zo ayoyi guda biyu na Suratul Hadid, da aya ta 22 zuwa aya ta 23: ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, babu wata musiba da za ta auku a nan ƙasa, babu musiba da za ta shafi jikin ɗan adam, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Dama can Allah ya ce mun riga mun rubuta musiba za ta auku. Inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi ga Allah. Ashe kenan tuntuni Allah shi ya tsara duk wata musiba da za ta auku a duniyan nan akan tsarin Allah ne, ya ma rubuta, ya ma rubuta. Shi yasa ya ce likai la ta'asau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Saboda kar ma ka yi takaici idan ka rasa wata ni'ima da kake tare da ita. Musiba ta same ka, ka rasa wata ni'ima, kar ka yi wani takaici, ka sani Allah shi ya tsara tuntuni. Ka yi asaran iyali ko ka yi asaran dukiya ko an samu asara na rayuka, Allah ce likai la ta'asau ala ma fatakum, kar ku riƙa shiga takaici saboda abin da kuka rasa. Wannan dama can Allah ya rubuta za ka rasa wannan abin. Haka na a Suratu Tagabun aya ta 11, ma asaba min musibatin illa bi iznillah, babu wata musiba da za ta samu face da izinin Allah. Babu musibar da za ta auku sai da izinin Allah. Wa man yu'min billah yahdi qalbahu, wanda ya gaskanta Allah ya shirya da zuciyarsa. Wato ruwanka, ko dai ka yadda ko kar ka yadda, in ka yadda to ka ci riba. Saboda me? Allah zai shirya da zuciyarka saboda wannan yarda da kai. Wallahu bi kulli shay'in alim. Abdullahi bin Mas'ud haka ya faɗa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce huwa rajulu tusibuhu musiba fa ya'lamu annaha min indillah fa yarda wa yusallim. Mutum ne musiba ta same shi, nan take ya iya sanin cewa wannan musibar daga wajen Allah ne, sai ya yarda ya miƙa wuyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To tun da ka yarda babu mai iya saukar da musiba sai Allah, to sai Allah ya shirya da zuciyarka. Matakin farko shine saukar musiba, ka yarda cewar wannan musibar babu mai iya saukar da ita sai Allah. Musiba shine abin da zai iya samun ɗan adam wanda ɗan adam bai so ya auku da shi ba, ko dai asara ko wata damuwa ta same ka ta dalilin hukuncin Allah. Duk wani abin da zai same ka mara kyau, ka sani Allah shi ya tsara, ka yadda da wannan. Kuma Allah bai tsara shi saboda bai son ka ba, jarabawa ce. Akwai ilimi na Allah a tattare da wannan. Abin da zai nuna maka babu wanda ya tsira ga hukuncin Allah shine Allah yana magana ne da Annabi Muhammad da kuma sahabbansa. Idan ana maganar waliyan Allah, babu shakka Allah ba shi da waliyan da suka fi annabi da sahabbansa. Allah ya kara musu yarda. Ibnu Kasir ya ce idan musiba ta sauko, ka yarda cewar wannan musibar daga Allah ne, yahdi qalbahu lil yaqin, Allah zai shiryar da zuciyarka, zuciyarka za ta ƙara samun ɗaukaka.
Za ta cimma martaba ta al-yaqin. Martaba ta al-yaqin tana sama da martaba ta al-iman. Fa ya'lam annama asabahu lam yakun li yukhti'ahu. Dama abin da ake son ka yarda da shi, duk abin da ya same ka ba zai kuskure ka ba. Wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Abin da ya kuskure ka dama ba zai same ka ba. Saboda haka man asabatu musiba fa'alima annaha bi qada'illahi wa qadarihi. Idan musiba ta samu, sai ka sani wannan musibar Allah shi ya hukunta, kuma Allah shi ya kaddara musibar ta auku a wannan lokaci. Fasabara wahtasaba. Saboda ka sai kai haƙuri, sai kai fatan Allah ya maka sakayya akan wannan haƙurin da kai. Wastaslama liqada'illah, sai mutum ya miƙa wuyarsa ga hukuncin Allah. Idan kai haka, hadallahu qalbahu, Allah sai ya shiryar da zuciyarka. Babu abin da yake samar da shiryar zuciya sai yarda da kaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa ladansa yana da girma, ladan yana da girman gaske. Duk wanda yake son ya samu shiriyar Allah kai tsaye ga zuciyarsa, to zuciyarka ta yarda babu wani abu mai daɗi da zai auku a duniyar nan face tsarin Allah ne. Babu abu mara daɗi wanda zai auku a duniyar nan face tsarin Allah ne. Kuma yarda da wannan hukunci na Allah ɗin dole ne, ba wai ana baka zaɓi ba ne. Dole ne ka yarda da hukuncin Allah. Akwai dalilai waɗanda za mu karanta na hadisan manzon Allah. Akwai dalilai. Dalili na farko shine hadisin Yazid bin Abdullah bin Shikhkhir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azza wa jalla la yabtali al-abda fi ma a'tahu. Allah yana jaraba bawa ta duk abin da Allah ya ba ma bawa. Idan Allah ya baka wani abu, jarabawa ne. Idan Allah ya baka wani abu, to jaraba ka yake yi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa in radiya bima qasama Allahu lahu, idan ya yarda da wannan rabo da Allah ya masa, burika lahu fihi, sai Allah ya masa albarka a cikin wannan rabo da Allah ya bashi, wa wasa'ahu, kuma sai Allah ya faɗa da wannan abin, Allah sai ya faɗaɗa shi. Kowa da irin kyautar da Allah yake masa, kai kuma sai Allah ya ƙaddara dako za ka yi. Ba ka yi tunanin wannan hukunci da Allah ya maka akwai zalunci ba. Ka yarda da wannan hukunci da Allah ya ƙaddara, ya zama sana'arka ita ce ka yi dako kafin ka ci abinci. Ka yarda Allah shi ya tsara, da sanin Allah ne, kuma Allah bai zalunce ka ba. Manzon Allah ya ce idan ka yarda wannan dakon, sai Allah ya sa albarka a ciki. Wannan dakon da kake, sai Allah ya sa masa albarka. Albarkan da zai yi, sai Allah ya ƙara faɗaɗa wannan dakon. Wannan sana'ar taka, sai Allah ya ƙara faɗinta. Cikin ikon Allah, ba kai kaɗai ba, sai an samu dubun dubata masu hutawa a inuwar wannan sana'a, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don babu abin da ya fi Allah, babu abin da ya gagari Allah, kamar yadda Allah ya faɗa a waɗancan ayoyi da muka karanta. Inna zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi. Sai manzon Allah ya ce, wa illam yarda bima qasama Allahu lahu, idan bai yarda da wannan rabo da Allah ya mishi ba, to sai manzon Allah ya ce lam yubarak lahu fihi, Allah ba zai masa albarka a ciki ba. Bayan babu albarka, sannan kuma zai ta shiga wahala, babu sauƙi. Dalili kawai saboda bai yarda hukuncin Allah ne ba. Wannan hadisin babu shakka gaskiya ne, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1869. Saboda haka yasa duk sana'ar da kake, ka gane ba dabara ka bace, wallahi tsarin Allah ne. Kamar yadda al-Imam Malik yake faɗa, yanda kaga Allah ya halicce mu daban-daban, haka Allah ya tsara hanyar samun abincin kowanne. Ba zaɓinka ba ne. Abin da ka samu kanka a kai, ka yi ma Allah godiya, ka yarda Allah shi ya tsara, kuma Allah bai zalunce ka ba. Idan ka yarda, To zaka ga nasara a cikin wannan rayuwar taka. Hadisi na biyu shine hadisin Anas bin Malik. A hadisin Anas, manzon Allah ya ce, inna izamal jaza'i ma'a izamil bala'i. Babban lada yana tare da babban bala'i. Yanzu kaga mun samu amsa kenan. Saboda haka idan aka ce annabi ya fi kowa lada, sahabbansa sun fi kowane musulmi lada, ashe kaga bala'insu zai fi namu. Dole bala'insu ya fi namu. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa, girman lada ya ta'allaka da girman bala'i. To sai manzon Allah ya ce wa inna Allah azza wa jalla idza ahabba qauman ibtalahum. Shi Allah idan yana son mutane sai ya jefa bala'i gare su. Kaga kuma wani tsari na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar kai ɗan adam idan kana son abu, baka son wannan abin fitina ta same shi. To amma shi Allah in yana son bawa, to sai ya jefa mar bala'i. Ashe bala'i da yake saukowa ga ɗan adam ba ƙiyayyar Allah ba ce, soyayyar Allah ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za ka ga Allah ya jarabci annabawa, Allah ya jarabci manyan waliyan Allah, saboda me? Saboda yana son su. To sai manzon Allah ya ce, faman radiya falahu rida, wanda ya yarda da wannan hukunci na Allah, to zai samu yardan Allah. Wa man sakhita, wanda ya fusata da hukuncin Allah, falahu sakhatu, zai samu fushin Allah. Don haka idan Allah ya maka hukunci, kar ka yadda a dalilin wannan hukunci ka fusata, kar ka yadda, ka nuna yardanka da wannan hukunci na Allah. Kamar misali Abdullahi bin Abbas, idan aka zo aka ce mar Abdullahi bin Abbas ɗanka ya rasu, sai ya faɗi masu Allah sujuda ya ce, na gode ya Allah, saboda mutuwar ɗan ita ma rahama ce ta Allah gare shi. Saboda haka idan aka samu ibtila'i gare ka, kar ka yadda ka nuna fushinka game da wannan ibtila'i na Allah Tabaraka wa ta'ala, domin idan ka nuna fushi, Allah zai yi fushi da kai. Kuma wannan hadisin shi ma isnadin sa yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2110. Asalin hadisin yana Sahihu Ibn Majah, riwayar al-Imam Ibn Majah, hadisi na 3256. Wannan hadisin ya tabbata daga manzon Allah. Don haka Allah yana jaraba ka gwargwadon yawan ladan da Allah yake son ya baka. Saboda haka zaka ga wani ya daɗe yana cikin jarabawa, jarabawa ta jinya ko jarabawa na talauci ko wani abu. Wannan ba ƙiyayyar Allah ba ne, alama ce ta son Allah ga wannan bawa. Amma in ka lura za ka ga zukatanmu sun bar wannan tsari, tunaninmu ya zama akasin haka. Mu gani muke idan talauci ya sauka ga bawa, Allah bai son shi. Shi kuma manzon Allah ya ce inna izamal bala jaza'i ma'a izamil bala'i, babban lada yana tare da babban bala'i. Allah ka samu iya yarda da hukuncinka. Don haka in ka dubi malamai waɗanda suka gabata, salaf, malamai da yawa suna cewa yarda da hukuncin Allah ba zaɓi ba ne, dole ne. Ba wai an baka zaɓi ba ne ka yarda, ko da yake Allah, annabi yana cewa faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu sakhatu. Idan ka yarda ka samu yardan Allah, in ka fusata ka samu fushin Allah, ba zaɓi ba ne. Allah bai baka zaɓi ba, ka yarda da hukuncin Allah dole ne. Daga cikinsu akwai al'imam Ali bin Aqil al-Baghdadi, wanda Ibn al-Qayyim Jauziya ya kawo labarinsa a littafin Madarijus Salikin, yana juz'i na farko shafin 130, yana cewa yarda da hukuncin Allah dole ne. Sannan akwai al'imam Ahmad bin Idris al-Qarafi al-Maliki mai littafin Anwar al-Buruq, sanannen malami. Akwai babi musamman da ya yi alfarku bai na ƙa'idatin riba, ƙa'idatun riba bil qada'i, Ya yi babi musamman saboda bayani game da ka'idar yarda da hukuncin Allah. Ƙa'ida ce yarda da hukuncin Allah. Shin yarda da hukuncin Allah ganin dama ne ko dole ne? Ba ganin dama ba ne, dole ne. Shi yasa idan musiba ta auku ba a son a ji musulmi yana kururuwa, yana ihu. Yana daga cikin laifuka mafi girma, yana daga cikin alkaba'ir. Ya kamata musulmi ya kasance mai yarda da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. A littafin Anwarul Buruq, al-Imam al-Qarafi a mujallar na 4 shafi na 229 ya ce i'lam anna sakhata bil qada'i haramun ijma'an. Ya kamata ka sani tunzura, fusata game da ƙaddaran Allah. Idan Allah ya hukunta wani al'amari gare ka, ka nuna fushinka, wannan haramun ne. Kuma duk malaman sunna sun tabbatar haramun ne. Ya ce warrida bil qada'i wajibun ijma'an. Ka yarda da hukuncin Allah shi ma wajibi ne. Nan ma babu wani malami da fahimtarsa ta bambanta a kai. Don haka yarda da hukuncin Allah muhimmin al'amari ne. Saboda me? Saboda kamar yadda wannan hadisi da muka karanta ya nuna mana, komai yana da sababin da Allah ya sa. Kai za ka ce me sababin bala'i da Allah yake saka ma ɗan adam? Akwai hikima. Me hikimarta? Babu ni'ima a duniya da lahira, babu ni'ima ga ɗan adam kamar ya samu yardan Allah. Babu wata ni'imar da ta kai ka dace da samun yardan Allah. Idan ka samu yardan Allah ka huta, ka huta a duniya kuma ka huta a lahira. Allah ka samu dace da shi. Kana gani a cikin Alkur'ani Allah yana cewa radiyallahu anhum wa radu anhu. Ba ƙaramin aiki ba ne. Shi Allah ta yaya ake samun yardansa? To hanya ɗaya ce. Kana son ka samu yardan Allah? To ga abin da annabi ya faɗa. Inda Allah yake yarda da bawa, yarda da ɗan adam, Allah shi ya halicci mutum, saboda haka ya san daɗin bakin mutum. Ɗan adam yana da zaƙin baki. Sai Allah ya ce idan kana son ka samu yarda na, to sai na ɗanɗana ma azaba mu gani. In dai da gaske kake yi, idan azaban nan ta zo, to zan gane. Saboda haka shi Allah hanyar samun yardansa shine hanyar bala'i. Hanyar bala'i da hanyar jarabawa, kaga kuma ɗan adam bai so. Saboda haka ya zama sa'abun li'annahu samanhu. Saboda haka yasa ya zama imani da kaddara ke da wahala. Me yasa? Saboda kuɗin, saboda farashin samun yardan Allah kenan. Kamar yadda ka sani, in ka je kasuwa da kuɗi za ka sai abu. Ya za a yi ka samu yardan Allah? Za ka samu yardan Allah ne ta hanyar yarda da musiba. Ka yadda cewar musiba ba ta iya zuwa sai daga Allah. Kuma idan Allah ya tsara musiba za ta sauko, to wannan babu mai kau da ita. Shine abin da wannan aya ta karantar da mu. Babu wanda zai kawar maka da musiban. Allah ya ce wala nasiran, ba ma kawarwan ba, babu ma wanda zai iya rage maka musiban, babu shi. Allah ya ce min dunillah, idan kana son ka samu sauƙin musiba, koma ga Allah. Idan kana son ka samu Allah ya kawar da musibar gaba ɗaya, sai ka koma ga Allah. Dalili na uku, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aisha ta ce faqattu Rasulullahi laylatan min al-firash. Akwai wata rana lokacin annabi na kwana a gidanta, talaluba talaluba bata ji annabi a gefenta ba, dama shimfiɗa guda ne, bata ji manzon Allah ba, kuma ga duhu. Saboda haka faltamastuhu, sai tana talalube a duhu a cikin ɗakin, ko dai za ta ji in hannunta ya taɓa manzon Allah. Fa waqa'at yadi ala batni qadamaihi wa huwa fil masjid. Tana lalube, tana lalube, dama daga ƙofar ɗakin ta sai masallacin Annabi, daga ƙofar ta sai masallaci. Tana laluban nan har dai Hannunta ya wuce ƙofar ta shiga, ya shiga masallaci, sai hannunta ya taɓa wato sawayen Annabi Muhammad, ƙasan sawayen manzon Allah, kamar tafin ƙafansa. Shi annabi ya yi sujuda, ya kafa ƙafafunsa. Wannan shi yasa aka ce idan an yi sujuda ya kamata ka kafa yatsunka, ka kafa yatsunka ka haɗa su, saboda yadda ta ji manzon Allah hannunta sai ya taɓa cikin tafin wato kafafun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa bil masjid. Ta ce wa huma mansubatani, hannuna sai ya taɓa ƙasan wato sawun Annabi, sawayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi ya haɗa su, ya kafa su, ya yi sujuda. Ashe haka ya kamata siffan sujudar musulmi ta kasance. Wa huwa yaqulu, sai na ji annabi yana addu'a, manzon Allah yana cewa: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika, ya Allah ina neman tsari, ina neman tsari ta yardanka game da fushinka, wa bi mu'afatika, kuma ina neman tsari ta yafewarka, min uqubatika, game da uqubarka, wa a'udhu bika, kuma ina neman tsari da kai, minka, game da hukuncinka, ina neman tsari da kai game da hukuncinka. Saboda haka yasa musiba daga Allah ne, maganin musibar ma daga Allah ne. Haka manzon Allah ya karantar da mu. Haka abin da Ibn Qayyim Jawziya yake faɗa kenan a littafin da ya rubuta, Tibbul Qulub, ya ce babu mai saukar da musiba sai Allah, kuma babu mai saukar da maganin musibar sai Allah. Saboda haka babu mai iya kawo musiba sai Allah, babu mai iya kawar da wannan musiba sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan addu'a tana da falala, tana da albarka mai yawa, saboda addu'a ce da ta ɗauki tauhidi. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu ma yuqalu fi ruku'i was sujudi. Yana daga nau'ukan zikiri da ya kamata mutum ya sujuda, saboda abin da Aisha ta faɗa kenan, annabi ya yi sujuda, ta ji irin addu'ar da manzon Allah yake a sujudarsa. Shine hadisi na 486. Wanda shi ya nuna cewar babu shakka babu mai iya kawar maka da musiba sai Allah. Saboda haka in ma za ka nemi tsaro, sai dai ka koma ga Allah, shi kaɗai ke iya ba da tsaro ga bawa. Allah ka ba mu tsaronka. To sannan na huɗu, hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali shi ma ya ruwaito hadisi mai kamar na Aisha, kama hadisin iri ɗaya sak, amma hadisin Sayyiduna Ali ya bambanta da hadisin Aisha, domin hadisin Aisha ta ce na tarar da manzon Allah yana sujuda wa huwa fil masjidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a. Amma hadisin Sayyidina Ali ya ce inna nabiyya kana yaqulu fi akhir witrihi, idan annabi ya gama sallan witiri, idan ya shafa'i ya yi witiri, to a witirin nan ba'da salam, bayan sallama, kamar yadda ya taho a wata riwaya bayan sallama. Amma akwai malaman da suke gani kamar Ibn Taymiyya, ka yi addu'an kafin sallama shi fi dacewa, saboda addu'a ce. Idan addu'a ce kafin sallama ya kamata a yi ta, idan zikiri ne to bayan sallama ya kamata a yi shi. Wannan fahimta guda ce. Annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. Kaga addu'ar iri ɗaya da wanda ta zo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Haka nan hadisin da Sayyidina Ali ya ba da labari, addu'ar iri ɗaya ce. Shi yasa wannan addu'a take da mahalli biyu, kana yin ta a sujuda, kana yin ta kuma idan ka gama witiri, ka yi tahiya kafin ka yi sallama, sai ka yi wannan zikirin.
Idan ka yi sallama kuma sannan za ka yi subhanal malikil quddus ko subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Idan kaga da bambanci, shi wannan addu'a addu'a ne, wancan kuma zikiri ne. Subhanal malikil quddus rabbul mala'ikati war ruh, wannan bayan an yi sallama daga witiri. Amma kafin a yi sallama, Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika, har zuwa ƙarshe. Hadisin Sayyidina Ali yana littafin Ashabu Sunan gaba ɗaya, kuma hadisin ya inganta kamar yadda ya zuwa Irwa'ul Ghalil, hadisin 430, kuma yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 2282. Wannan hadisin yake nuna muhimmancin addu'ar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah yana wannan addu'a. Me yasa? Yana karantar da mu ka yadda da hukuncin Allah kuma ka nemi taimakon Allah akan hukuncinsa abu ne mai wuya. Abu ne mai wuya. Bayan da za a yi ka samu sai ka dage wajen addu'a, kai ta roƙon Allah. Yarda da hukuncin Allah wanda shi ke samar maka da yardan Allah. In ka yarda, wanda abin da Allah ya faɗa kenan, manzon Allah ya ce fa man radiya falahu rida. Kafin ka samu yardan Allah sai ka yarda, sai ka yarda cewar musiba ba ta zuwa sai daga Allah, kuma babu mai maganin musiba sai Allah. Amma duk mutumin da ya zama zuciyarsa akwai tunanin wani zai iya kawar maka da musiba, wani boka, wani matsafi, to babu shakka mutum yana da saura, wannan bai samu yardan Allah ba. Allah ka tsare mu. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, al-istighfaru min at-taqsir. Manzon Allah yana neman gafaran Allah, tunda ka gani Annabi yana yin sa a sallar dare, kuma a hadisin Sayyidina Ali Annabi yana yin sa a bayan ya gama witiri. Kamar manzon Allah yana cewa Allah ka gafarta min gazawa na a wannan yini game da yarda da kaddara, gazawa da aka samu ta sashi na a wannan rana, Allah ka gafarta min. Shi yasa sai manzon Allah yake wannan addu'a. Haka nan ya zo ta bayanin al-Imam Nawawi, yana Sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 4 shafin 204. Haka kuma littafin Faidul Qadir na al-Imam Munawi a juz'i na 2 shafi na 139. Al-Imam al-Munawi ya ce ista'adha min mu'afatihi ba'da isti'azatihi bi ridahu li'annahu yahtamilu an yarda anhu min jihati huquqihi wa yu'aqibuhu ala huquqi ghairihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsarin Allah ta hanyoyi kashi biyu. Ya ce Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika, ya Allah ina neman tsari da yardanka kada ka yi fushi da ni, wa bi mu'afatika min uqubatika, ina neman tsari da yafewarka kada ka yi uquba gare ni. Shine al-Imam Munawi ya ce tana yiwuwa kai ka ɗauka ka samu yardan Allah ta sashin hakkokin Allah, don haka duk wata farilla kana ƙoƙarin tsaida ita, abinda duk ya shafi ibada kana kulawa da shi. Ana samun mutumin da zaka gani yana ƙoƙari ta wajen sallah, azumi, duk wani hakkin Allah, amma idan aka dawo hakkokin mutane fa ana kuka da shi. To kaga baka cimma yardan Allah ba. Shi yasa Annabi ya nuna idan ka yi ƙoƙarin samun yardan Allah, ka yi ƙoƙarin kuma samun yardan bayin Allah. Idan baka dace da yardan bayin Allah ba, to za ka jawo makanka uƙubar Allah. Shi ko Allah yana uƙuba ne ga wanda bai yarda da shi ba. Shi yasa sai ya haɗa su, ina neman tsari da yardanka game da fushinka. Kaga kenan Allah ka taimake ni in iya ibada da gaskanta hukuncinka da yarda da kai. Wa bi mu'afatika min uqubatika, kuma ina neman tsarinka da yafewarka game da uquba. Saboda ka kada ka kama ni da uquba akan abin da na samu gazawa ta sashin mu'amala. To sannan hadisi na biyar shine hadisin Ka'ab bin Mani'in, Ka'ab bin Mati'in al-Himyari.
Shi ake kira Ka'abul Ahbar, wani daga cikin tabi'ai, yana ba da labari: inna najidu fi taurati, mun samu a rubuce a littafin at-Taura, anna nabiyallahi Dawud alaihi salam, annabi Dawud kana idan sarafa min salatihi, shi ma annabi Dawud in ya gama sallah sai ya ce: Allahumma aslihi li dini alladhi ja'altahu li isma, wa aslih li dunyaya allati ja'alta fiha ma'ashi, Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika, wa a'udhu bi'afwika min niqmatika, wa a'udhu bika minka. Wannan yana daga cikin addu'ar annabi Dawud alaihi salam. To amma wannan addu'a bata samu riwaya ta bakin manzon Allah ba. Hadisin Ka'abul Ahbari ne, wanda ba ma sahabi ba ne, yana daga cikin tabi'ai, yake ba da labari. Ya ce lallai a rubuce a cikin Attaura hakan ya taho. A lokacin da Ka'abul Ahbari ya ba da wannan labari, akwai sahabin manzon Allah da ake kiransa Suhaibu. Shi Suhaibu sai ya ce, ai annabi Muhammad kana ya hunna inda insirafihi min salatihi, shi ma annabi Muhammad yana faɗan wannan in ya zo gama sallah. Saboda haka sai malaman hadisi wasu suke ganin hadisin ya inganta saboda ya samu shaidar sahabin manzon Allah. Za ka ga hadisin a Sahihu Ibn Hibban, haka nan Ibn Hajar ya inganta wannan hadisin, yana Fathul Bari mujalla na 11 shafi na 133, kuma hadisin yana Tamamul Minna littafin Albani, yana shafi na 229. Kaga kenan wannan addu'ar yanda annabi Muhammad yake yin ta, haka nan kuma annabi Dawud alaihi salam shi ma yana wannan addu'a, neman tsarin Allah game da auka mafushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana da kyau a ce mun riƙe wannan addu'a, saboda babu wanda bai fatan ya dace da samun yardan Allah. Saboda haka yasa duk sa'ilin da ka yi witiri, idan ka yi witiri kafin ka yi sallama, ka yi ƙoƙari ka yi wannan addu'a. Akwai malaman da suke cewa bayan ka gama sallama za ka yi, amma yin ta kafin a yi sallama shine mafi dacewa, saboda duk mutumin da ya haɗa da neman taimakon Allah, to ana fatan ya dace da samun rahamar Allah.